Kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Inna Allaha kana aliyan kabira." Allah Subhanahu wa ta'ala cikin wannan aya mai albarka ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Lalle Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce su maza wato qawwamuna, ko dai ka ce masu ƙarfi ne ko masu ba da umarni ne, su ne waɗanda suke gaba saɓanin mata. Wato mata na bin su a baya ta fuskar me? Ta fuskar wato girman daraja da fuskar ba da umarni, wadai a gidan aure ko kuma a wajen aure, watakila in kanwarka ce ko yayarka ce ko wani abu mai kama da haka. To maza su Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa jan ragamar mata a hannunsu, kamar yadda ya faɗa a farkon wannan aya ɗin, domin ƙawwamuna za ta ɗauki abubuwa masu yawa a ƙarƙashinta. Allah Subhanahu wa ta'ala bayan ya ce qawwamuna 'alan nisa, sai Allah ya ce bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din, sai Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Babban abin da ya sa shi namiji aka bashi ƙarfi, aka bashi fawa, aka bashi kuwa, shine mai bada umarni na mace ta yi ko kar ta yi. Sai Allah ya ce saboda me? Ciyarwa da yake yi na dukiyar da take Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi a matsayinsa na mijinta, shine zai ɗau abinci ya bata, shi zai ɗau tufafi ya bata, shi zai ɗau kaza da kaza ya bata. Lissafin na da yawa, shi yasa sai zama mai ƙarfi. Saboda haka da wannan sai namiji ya gane lallai babban aikin da ke kansa shine ya sauke haƙoƙinsa wanda ya rataye a wuyansa na matarsa da iyalansa baki ɗaya. Shine waccan power za ta cika cikakkiya. Ita kuma mace dole ta yadda cewa idan an sauke wannan nauyin, to ita kuma za ta yi biyayya, ma'ana ita tana ƙarƙashinsa. Jin cewa a matsayinki na mace ba za ki zauna ƙarƙashin namiji ba, to wannan yana ɗaya daga cikin wato kina jin cewa Allah Subhanahu wata'ala bai isa ki masa biyayya ba. Domin yi wa namiji biyayya a matsayinsa namijin gidan aure, biyayyar da duk bata saba wa Allah da manzansa ba, in kika yi, kin yi wa Allah biyayya ne, ba shi kika yi wa ba. Sannan a matsayinsa na wanda shi zai je ya nemo ya kawo, idan kika ce ke ba za ki girka ba, ba za ki wanke-wanke ba, to yana da kyau kuma sai ki faɗa wa duniya, to ke me za ki? Idan kin ce ai Allah bai ce ki ba, a'a, ba lallai Allah sai an zo an ce bi shi ba. Wannan kadai da aka ce qawwamuna 'alan nisa, shi kadai ya isa ya sa mace ta gane cewa tunda aka ce wannan na da ƙarfi akan ki, kuma Allah Subhanahu wataala ya ɗaga darajarsa da taki, ba ki buƙatar a ce ki biyayya. Wannan kamar a sakaye ya zama miki wajibi ne ki. Sannan abu na gaba, a waɗansu suna cewa kamar wannan yarinyar da na gana ce ku ce akan ta, wannan labari na ɗinnan, ko wannan yarwa fim ɗin nan, Maryam labari na da na gana ce ku ce akan ta, waɗansu suna cewa ta faɗi haka ne saboda dama 'ya'yan talakawa sun saba faɗa irin wannan maganar. To ɗan gyaran da zan yi wa masu cewa 'ya'yan talakawa ne suke faɗa irin wannan maganar, gaskiya ba haka bane. Wannan ba haka bane ba. Duk ɗan gidan talakan ko duk 'yar gidan talakan da kaga ta fito ta faɗi irin waɗannan maganganun na nuna cewa ba za ta yi biyayya gidan miji ba sai abin da ta ga damar yi, to dama a gidan talakawan ma ba ta da tarbiyya, ba ta da tarbiyya kwata-kwata. Amma masu saurari na za su yarda da ni, 70% a biyayyar aure 'ya'yan talakawa sun fi haƙuri su bi mijinsu a gidan aure ko da ba su samu abin da suke so ba. A misali, ko da kai wani lokacin ko da 50% na abin da ya kamata a yi musu 100% a suka samu 50%, da yawa yayan talakawa suna haƙura su zauna a gidan aure haka. Amma na san za ku yarda da ni, 70% na 'ya'yan gidan masu kuɗi, wallahi idan ba su samu abin da suke so 90% ba a gidan aure, wallahi baka isa su zauna ba. Domin su 'ya'yan masu kuɗi, in ka je auren su ma, 70% nasu, 'ya'yan masu kuɗi nake nufi ba muna kuɗi ba, masu kuɗi, idan ka je auren su, na farko ma sai an tambaye ka wace unguwa zaka zauna, gidan da zaka ajiye ta ɗaki nawa ne, sannan 'yan aiki guda nawa zaka ɗebo mata, Kai, wata ma har irin abin da za ta ci da safe da daddare da rana sai an zayyana maka a gidansu, an maka bayani sai ka gamsu. Kai, wata ma kafin ka aure ta sai an gaya maka kalar motar da zaka siya mata. Duka waɗannan yayan gidan masu kuɗi suna yin wannan, suna baje wannan haja din, kuma kowa ya san haka. A yayan gidan masu kuɗi ma, idan aka ce za a ɗauko maka ƙa'idodin da suke kafawa akan wanda ya zo aurensu, wallahi tallahi hankalinka ba zai ɗauka ba. Saboda haka kar mutane su ce wai 'ya'yan talakawa su ne suka fi irin wannan gwalangwasan da wannan yarinyar ta na cewa ba za ta bi. A'a, ba haka bane. 'Ya'yan gidan talakawan da ba su da tarbiyya su ne suke irin abin da wannan yarinyar take ko ta faɗa. Amma duk 'yar gidan talakan da take da tarbiyya baka samun ta tana aikata baka, ba ma za ka ganta ba, ma za ka ga fuskar ta a social media ba, ballantana ma ta fito ta yi wannan jawabin. Sannan da waɗansu suke cewa 'ya'yan gidan masu kuɗi ba sa social media, ƙarya ne. Duk wanda ya ce 'ya'yan gidan masu kuɗi ba sa social media, kai dai baka san su ba. Amma a social media waɗanda ma ka ga iskancinsu ya fi ƙetare, ya fi zuwa geji, ya fi kaiwa inda ya kai a social media, Allah, majoritin su 'ya'yan masu kuɗi ne, ba 'ya'yan talakawa ne ba. Domin shi ai ɗan talaka ma kam wani lokacin ma 'yar talaka ina ma ta ga dressing ɗin da za ta fito social media ta nuna, ina ta ga kuɗin da za ta yi kwalliya, make up, ina ta ga kuɗin da za ta sa data, ina ta ga kuɗin da za ta sai babbar waya in ba karuwanci za ta ba. Yar gidan talaka ba za ta ga wannan ba, amma yar gidan masu kuɗi gidansu akwai waɗannan. Shi yasa da yawa akwai irin abubuwan da za ka ga suna faruwa a TikTok, a social media. Kai da ka ga wasu abubuwan da suke faruwa, kai ka san cewa ba kuɗi ake nema ba, kuma ba suna ake nema ba. A'a, an tara kuɗi ne kurin ake so a fito a nuna duniya an isa. Waɗansu duk za ga haka. Saboda haka wannan kuskure ne mutum ya fito ko waɗansu su fito su ce abinda wancan yarinya ta 'ya'yan gidan talakawa ne wai ke yin haka, 'ya'yan masu kuɗi ba sa yi, ba gaskiya bane ba. A'a, 'ya'yan talakawa marasa tarbiyya waɗanda suke the few a cikin 'ya'yan gidan talakawa su ne suke fitowa suke irin waɗannan kalaman wancan yarinya din. Kuma abu na ƙarshe da zan yi magana a kai shine, lallai wallahi zaka tausayawa wato ita wannan yarinya din da take irin wannan, domin a cikin yan fim tana ɗaya daga cikin waɗanda ba su da tarbiyya, tana ɗaya daga cikin marasa tarbiyya a fim. Domin zaka ga da yawa zai wahala ta yi wata 3 bata faɗi maganganu na rashin tarbiyya ba a social media, zai wahala domin ta saba. To abin da zai baka mamaki shine wani zai ce wai in ta tsaya a wannan matakin wai ba za ta samu miji ba. Yau ai akwai wanda irin su yake nema, akwai wanda irin su ma yake nema, waɗanda za su ce su ba za su yi wanke wanke ba, su ba abin da ya dame shi, shi haka zai kwashe ta ya aure ta. Inda matsalar take, ƴaƴan da za ta haifa, domin mace ita ce duniya. In babu mace to duniya ba kowa, domin su ne suke haifar mutanen da su ne duniya ɗin. To in ya zama da cewa mata suna da irin tunanin Maryam Labari Na, kaga duniya ta lalace, ta ɓalɓalce, an samu matsala. Shi yasa ita kadai ɗin nan, idan ita kadai cikin al'umma take da irin tunanin da take da shi ɗin nan, duk da na san akwai irin su da yawa, na rantse da Allah sun isa su yi affecting local government guda ko kuma state guda. Domin yanzu in ta yi aure, dan za ta yi aure nan gaba in bata mutu ba, duk yadda ta kai da lalacewa wani zai aure ta, wani zai kwashe ta aka yi je ya wuce da ita, kuma za ta haihu. Kuma cikin haihuwar da za ta yi baka da tabbas ba za ta haifi mata ba. In ta haifi 'ya'ya mata guda uku kawai cikin wataƙila yara 10 da za ta haifa, iya matan nan guda uku da za ta haifa su kadai sun isa su ma su zama barriers a cikin mutane. To shine kurin abin da yasa abin hankalinka zai tashi idan ka ga mace tana da irin ra'ayi na irin wannan yarinyar. Saboda me? Saboda haihuwa za ta yi. In ta haihu za ta haifi mata ne, su ma haihuwa za su yi. Irin wannan tarbiyyar za ta ba waɗannan yaran. In ta ba su tarbiyyar irin abin da take faɗa a yanzu, su ma 'ya'yansu da za su haifa mata irin ta za ta ba irin su daga irin wannan tarbiyyar za su ba su. To in ka duba sai ka ga daga nan zuwa shekara 20 masu zuwa ko 30 ta haifar wa da mutane matsala. Wannan shine abin da ya kamata mutane su kalla. Saboda haka da wannan lalle muke wa mata nasiha, irin waɗannan abubuwan da irin wannan yarinya take faɗa ko da irin wannan tunanin da kuke sawa a ranku ba daidai bane ba. Ku sani cewa wallahi babu addinin da ya ba wa mace kima da daraja da mutunci irin addinin Musulunci. Addinin Musulunci ne fa a cikin Qur'ani duk littattafan da aka saukar a duniya babu mai kima Qur'ani, amma a cikin Alqur'ani Allah Subhanahu wata'ala ya saukar da sura saboda ku mata, aka ce Suratul Nisa. Ku je ku samu wani littafi a duniya na wasu masu addini wanda aka saukar da surar ku, babu. Haka in kuka je gidan aure, Allah Subhanahu wata'ala a cikin abinda zai faru tsakaninku da mazajenku, Allah Subhanahu wata'ala ya saukar da Suratul Talaq, duka fa saboda ku, kar a zalunce ku. Allah Subhanahu wata'ala ya ce a killace ku, a kula da ku, a ga mutuncinku, a ga kimar ku, kada a yadda a ci mutuncinku. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani gurin ya ce ya ishi mutum kayan laifi ya je kiyama Ya ci amanar iyalan gidansa, ya ci amanar matarsa da 'ya'yansa, saboda duk a baku kariya. Musulunci ya muku duk abin da zai muku. Musulunci ya ce ku lulluɓe jikinku, kar ku yi tabarruj, kar ku fito da sassan jikinku, kar ku fito da abin da yake sai an biya sadaki a ganshi, ku ɓoye, ku lulluɓe. Musulunci diye wannan saboda ya baku mutunci da kima da daraja. Amma abin mamaki, sai kuma gashi wasu a cikin ku suna ƙoƙarin su fancakalar, su wance kalar da wannan. Ku ji tsoron Allah, ku tuna cewa duk wata kima in ba wacce Allah ya baku ba, babu ita. Ba wanda ya sai baku kima sama da kimar da Allah subhanahu wata'ala ya baku. Duk wanda kuke neman ɗaukaka a gurinsa da kima da daraja, ba za ku samu ba, domin wannan duka abu ne na Yahudanci. A yabtaguna indahumul izza, kuna neman izza a gurin kafirai su tafa muku su ce kun yi daidai. Fa innal izzata lillahi jami'a, izza na gurin Allah. Ku mata, ku sani, ku ji tsoron Allah. Wallahi in kun bi Allah, duk abin da kuke buƙata a duniya za ku samu. In ma ba ku samu ba, wallahi in kun ji lahira, Allah subhanahu wataala zai saka muku da mafificin alkhairi. Iyayenmu ne ku, bai kamata ba, abin da kuke yi ba daidai ba ne. Yana da kyau ku shiga taitayin ku, kar zamani ya ruɗe ku. Lalle ku sani cewa duniya mai rudu ce. Allah subhanahu wataala ce: bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Me rayuwar duniya shekara nawa ne? Duka wannan fankamar da kafafar da kuke yi, wallahi duka duka mace ta daɗe tana fankama da kafafa shekara 50 a duniya. Ko tana raye, zaka ga daga sannan ka kalle ta, zaka ga cewa ta riga ta tafi. Ku ji tsoron Allah, ku bi Allah, ku bi mazajen ku, sai ku zauna lafiya.